Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 78. Yana fita Hajiya Laraba ta mata alama da ta tashi ta bishi. Sai Aminatu ta nufi ƙofar. Ashe kuwa ta yi sara akan gaba. Tana fita sai ta gan shi tsaye a gefen ƙofar yana jiran fitowarta. Kallon harabar gidan ya ga babu mai ganin su, sai mai gadi. Shi kuma hankalinsa yana wani gurin. Sai ya saurin kai bakinsa ya sumbace ta. Sai mun yi waya. I love you. To, ya sakar mata murmushi sannan ya nufi gate. Ta bi shi da kallo tana jin wani irin ƙaunarsa na fusgarta. Sai da ya fice sannan ta juya ta koma ciki. Sai a lokacin ya rufe bayan mota sannan ya buɗe gidan gaba ya shiga ya zauna. Idan kana wani abin sai a riƙa ganin ka kamar ba kai ba. Ali ya faɗa sannan ya juya mota suka koma ta inda suka biyo. Ka san ba a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare. Talba ya faɗa yana kallonsa da murmushi a fuska. Eh, wani lokacin. Amma mafi akasarin mutane suna nuna soyayya ne a mahallinta. Abin da kake yayi yawa. Momi ta faɗa min abin da kai mata ɗazu saboda ta ce ba za ta aji Aminata a gida ba. Bayan kuma yarinya nan ta nuna ba ta son zama a can. Kaga, kar ka nuna min abin da zan yi da wanda ba zan yi ba akan shalelena. Kai abokina ne. Ba na fatan jin wata kalma da za ta so raina akan matata daga bakinka. Laila ta yi gaskiya. Eh, ai ko da yaushe Laila tana da gaskiya a gurinka. Kana da wani abu mai muhimmanci da za mu tattauna a kai? Ko kuma waƙa za ka kunna mana a motar mu saurara? Ali ya murmushi ba tare da ya kalli Talba ba, sannan ya faka motar a gefen titi ƙarƙashin wata bishiyar mangwaro. Ya busar da iskar bakinsa ba tare da ya kalli Talba ba, ya ce, Talba, ina son tambaye ka wani abu. Talba ya kalle shi ba tare da ya ce komai ba. Ali bai damu ba, ya aika masa tambayar, domin ya san bai zama lalle idan ya masa tambaya ya saurare shi ba. Ina son ka faɗa min gaskiya. Idan Laila ta samu kanta a wani hali, za ka iya zama da ita? Ka zauna a tare da ita ka kwantar mata da hankali? Ka kuma ja ta a jiki ka bata kariya? Me zai hana? Matuƙar tana da gaskiya babu abin da zai hana. Ali ya sauke ajiyar zuciya a hankali. Bayan daɗi da momi, ba na zaton Laila tana da gatan da ya wuce kai. Ko da a ce gida ɗaya kuka taso, ta cancanci kariyarka da soyayyarka. Balle kuma har ta haɗa jini da kai, ƙarewa da ƙarau ma kai ne mijin da za ta aura. Idan kowa zai guje ta a duniyar nan bana tunanin kai zaka guje ta. Ina tunanin kai ne mutum na farko da ya kamata a ce ka kasance tare da ita a yanayin baƙin ciki ko farin ciki. Tsaya da Allah, me yasa ka tsara wannan zancen? Talba ya tambaya da mamaki. Kawai dan na tuna maka muhimmancinka a gare ta ne. Laila tana son ka sosai Talba, wani irin so wanda har take tsoron ta rasa ka a kowane sakan. Kuma ina da yaƙinin da wani abu zai same ka a yanzu, Laila za ta iya zama da kai ko a wani irin hali. Don haka a yau ina son ka kasance tare da ita ka kuma kwantar mata da hankali. Jim Talba yana nazari. Da farko ya ɗauka ko Ali yana magana ne akan Aminatu, domin ko daina zuwa asibiti da ta yi duba shi ya san saboda Aminatu ne. Sai dai yadda ya zayyano masa wasu kalamai sun saka shi mamakin dalilinsa na yi masa wannan maganar. Laila ta aikata wani abu ne? Ya tambaya yana juya ya kalle shi. Ali ya ja dogon numfashi ya sauke a hankali. Eh, amma akan kuskure ne wanda bai wuce kan kowa ba ko kuma in kira shi da kaddara. Da Allah faɗa min kai tsaye. Talba ya faɗi cike da ƙaguwa. Abin da ka daɗe kana zargin Laila da shi ne na kisan baba. Ta aikata, amma ba da gangan ta aikata ba. Kuskure ne. Baki sake Talba yake kallon abokinsa. Ta ya ka sani? Ali ya gyara zamansa, sannan ya kwashe labarin yadda komai ya faru ya faɗa a Talba. Ni na sani, Talba ya faɗa yana buga gaban motar. Bai kamata ka jawo shi ba. Sabida me? Talba ya tambaya da ƙarfi sannan ya ware hannayensa. Ta san da wannan amma ta ƙyale iyalan matan nan suna ta wahala? Sannan kafin nan, Laila har marin tsohuwan nan ta taɓa yi. Kenan dama tana da niyyar ta aikata mata komai, saboda ba ta iya controlling ɗin kanta. Jiya da suka mai da komai kamar ba komai ba, suna rayuwarsu kamar babu abin da ya faru. Wataƙila tana jin tsoro ne. Tsoron me? Ta kashe rai kuma ta ɓoye? Ta ƙaryata? Kuma ka kira hakan da tsoro? Amma ai a yanzu ta yi nadama. Kuskure ne babu wanda ya wuce kuskure Talba. Kai kanka ka auri Aminatu akan kuskure, duk kuwa da kasancewar a lokacin daɗi ya hana ka, kuma idan ya ji ransa zai ɓaci. Haka Momi da Laila, amma a hakan ka aure ta. Don haka Laila ta aikata kwatankwacin abin da ka aikata, ya kamata kai ma kai mata uzuri. Ta yi nadama sosai Talba. Talba ya girgiza masa kai. Na auri Aminatu ne saboda Allah ya halicce mu domin junanmu. Kuma Laila ta yi nadama ne ba don Allah ba. Dole akwai wani dalilin da ya sa ta yin hakan, kai ma kanka ka sani. Eh, saboda Madina ta fara mata barazana a rayuwarta.
Tana ƙoƙarin ganin ta hana ta aurenka, saboda tana son ka. Sannan Madina ce ta sa aka sace Aminatu, saboda tana son ka. Tsananin mamaki ya saka Talba ya tsaya kamar hoto yana kallon Ali, ko yatsansa ya kasa motsawa. Har na tsawon daƙiƙu 20, sannan ya rintsa idanunsa ya matse su sosai. Wow! Ko a kotu ba za a yanke wa Laila hukuncin kisa ba, domin ba da gangan ta aikata ba, kuma ta yi nadama. Talba bai buɗe idonsa ba, cikin wani ɓacin rai da bai san yana da shi bai ce ta turo tsohuwar mutane daga sama zuwa ƙasa. Ka kira hakan da kuskure? Ta ƙyale iyalan matan nan suna ta wahala neman ta babu dare ba rana. Ka kira hakan da kuskure? Ta ɗauki gawa suka je suka binne, ta dawo ta masa cewar bata aikata hakan ba, kuma ka kira hakan da kuskure? Da a ce Madina bata mata haka ba, kana tunanin cewar za ta bayyana gaskiya ne? Wanda ya nadamar aikata abu, fitowa yake nuna duniya nadamarsa, kuma ya karɓi hukuncin da za a yi masa, ba wai ya ɓoye gaskiya ba. Bayan haka Laila ta sake buga kan Aminatu, amma still kake kiran hakan da kuskure? Ta yi nadama, kuma kake tsammanin ni in goya mata baya mu rufe wannan sirrin? Ali ya ji kamar ya daki Talba. Cikin faɗa ya ce, baka taɓa iya ɗaga mata ƙafa, baka taɓa goyon bayanta ba saboda ka magance mata wata matsalar. Na tabbatar da Aminatu ce da zaka ɗaga mata ƙafa, zaka nuna mata abin da ta aikata kuskure ne, har ma ka sama mata mafita. Amma ba za ka iya wa Laila ba ko da sau ɗaya ne. Eh, ba zan iya mata ba saboda kana son ta. Talba ya faɗa masa kai tsaye, yana kallonsa kamar yadda Alim ma yake kallonsa, irin kai tsaye ɗin nan. Talba ya buɗe motar ya fita tare da buga masa ƙofar da ƙarfi kamar zai ɓallata. Ali ya buɗe motar ya fito da sauri ya sha gabansa. Sai Talba ya kauce ba tare da ya kalle shi ba, ya ci gaba da tafiyarsa. Ali ya juya yana kallon shi yana faɗin, bai kamata ka je mata a yanayin nan ba Talba. Bai kamata ba, za ka iya ruguza farin cikin momi. Macen da ta ɗauke ka kamar ɗa, ta rene ka ka girma a hannunta. Ka fi kowa sanin yadda take son Laila. Ba za ka jawo ita zuwa gidan yari ba. Ba za ka saka mata da wannan ba. Sannan Laila ma ba ta yi maka komai ba. Ba ta nuna maka komai ba sai ƙauna. Ba ta cancanci wannan daga gare ka ba. Sannan ba za ka iya saka wa daɗi da wannan ba. Bai kamata ka yi haka ba Talba. Bai kamata ba. Idan ka zama silar kai Laila gidan yari, ko daɗi ba zai manta da wannan ciwon ba. Dan da ya fara magana Talba ya tsaya cak yana sauraron sa har sai da ya gama, sannan ya ci gaba da tafiyarsa ba tare da ya jiyo ba. A ƙa'ida idan tafiya ta kama shi a wani guri, direban gidansa yake kira ya zo ya ɗauke shi. Sai dai wannan karan abin hawa ya tara ya hau ya kai shi har bakin gate ɗin gidan. Kwankwasawa ya aka buɗe masa, sai ya sa mai gadin gidan ya sallami mai acaɓan, sannan ya shiga cikin gidan. Kallo ɗaya wa ɓangaren momi ya ɗauke idonsa, ya nufi ɓangarensa. Tura ƙofar ɗakin ya shiga, sai ya nufi bakin gadonsa ya zauna ya dafe kansa. Ba abin da Laila ta yi ne ya fi bashi mamaki ba, na Madina ne, domin bai taɓa tsammanin haka daga gare ta ba. Ko kaɗan bai taɓa kawo ransa cewar Madina za ta iya aikata wannan abun ba. Sannan ya kasa yadda Ali yana son Laila duk tsawon wannan lokacin. Sai a yanzu yake fahimtar dalilansa na ba Laila gaskiya a koda yaushe. Ya busar da iskar bakinsa, ya miƙe tsaye nufi ban ɗakinsa. Sai da ya raba jikinsa da tufafi, sannan ya sakar wa kansa ruwa, ya limshe ido yana sauraron yadda ruwan yake dukan kansa. Zuciyarsa na wani irin zafi kamar ana soya ta. Bai san ya zai yi ba. Zai fuskanci daɗi ne da maganar abin da Laila ta yi? Ko kuma na Madina? Ko kuma zai rufe duka maganar biyu ne? No. Ta ya za a maka sata, ka kama wanda ya maka satar, sannan ka bar shi ya tafi ba tare da ka hukunta shi ba? Ya daɗe tsaye jikin shawar, sannan ya fara murza jikinsa da sabulu. Ya wanke jikinsa ya ɗaura tawul, ya fito riƙe da ɗan ƙaramin tawul yana goge jikinsa. Gaban madubi ya zo ya tsaya yana kallon kansa. Ji an taɓa ƙofar ɗakin ya saka shi ya jiyo, sai ya ga Kabir da ke riƙe da wayarsa. Na kira Ali ya ce min ka dawo gida. Talba ya kalle shi kawai ya ɗauke kai ba tare da ya ce komai ba. Hakan ya sa Kabir tunanin watakila abin da Momi ta faɗa masa ta yi wa Talba ne ya saka shi damuwa. Sai ya zo ya zauna akan gadon Talba. Kar ka ce min abin da Momi ta yi maka ne saka ka a damuwa. Talba ya sake kallonsa a karo na biyu yana tunanin abin da Momi ta yi masa domin shi har ya manta ma. Kaga, ni da kai fa mun san halin Momi. Bai kamata mu riƙa damuwa akan abin da take yi ba. Na san babu daɗi a ce mahaifiyarka ba ta son matarka, kuma ta nuna maka a fili har ma ta musguna mata. Domin ni ma na san ba lallai ne yarinyar da nake hari Momi ta so ta ba, idan ma har ta amince min na aure ta kenan. Talba ya zauna kusa da shi yana kallon wani ɓangare na ɗakin. Ba abin da Momi ta yi ba ne ke ɓata min rai. Na ma manta da wannan. Da mamaki Kabir yake kallon sa. Me ke damun ka? Talba ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, wanda hakan ya ba Kabir damar karanta damuwa da ke fuskarsa. Akan Momi ne ko Laila ko kuma Dadi? Idan na faɗa maka cewar Madina ce ta sace Aminatu za ka yarda? A'a, me zai sa ta yi haka? Shi ne abin da nake tunani. Soyayya ta iya sawa ka cutar da wani. Kabir ya nuna alamar rashin yarda. Kar ka ce mu Madina son ka take.
Eh, saboda hakan ta sa aka ɗauke Aminatu. Kabir ya miƙe tsaye da sauri. Me? Ta yaya aka yi ka sani? Wa ya faɗa ma? Talba ya kalle shi. Ali. Ya aka yi sani? Saboda ya bugi cikinta. Wani irin kala bugun ciki? Ban gane wannan maganar ba. Ta yaya? Talba ya sauke ajiyar zuciya ya miƙe tsaye. Bari in canza kaya yanzu. Idan na fito an jima za mu yi magana. A'a, a'a, ba zai yiwu ba. Wannan ba maganar an jima ba ce ko gobe. Shi yasa ta bada namba ta? Ta yanda zaka zargi ni na sace ta? Dama na daɗe ina zargin cewa na gida ne kawai ya iya yin wannan abin. Ya juya yana ta mamaki har da riƙe haɓarsa. Na kasa yarda da wannan wallahi. No, ni ma yanzu na sani. Kuma ina tunanin barin magana saboda wani dalili. Amma wani lokaci ina jin kamar ba zan iya rintsa idona na toshe kunne na kamar ban ji ba ko ban gani ba. Tsaya, saboda tana ƙawar Laila zaka ƙyale ta? Ko kuma kana zargin da hannun Laila a maganar? Babu hannun Laila, kuma ba don tana ƙawar Laila ba ne zan ƙyale ta. Da mamaki Kabir yake kallon sa. No, please, no, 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 no. Kar ka ma kawo wani excuse. Idan ma har kana ganin kamar ba mu da wata shaida ne, ita kanta za ta samo shaida da kanta. Ai idan ta ji wahala dole za ta faɗo inda suka yi aikin tare. No. Talba bai faɗa abin da zai faɗa ba, Kabir ya ɗaga masa hannu. Ya kake abu kamar ba kai ba? Ka manta kalaman da ka faɗa ne a wancan lokacin? Na cewar sai ka hukunta wanda ya aikata mata haka? Ƙyale ta kamar wawanci ne. Kuma ka ba ta damar da za ta sake yi wa wani. Abu na biyu, wannan ba kai kaɗai ya shafa ba, ni ma ya shafe ni. Kabir na faɗa haka ya juya ya fice daga ɗakin cikin ɓacin rai. Talba ya busar da iskar bakinsa. Ba wai baya son a hukunta Madina ba ne, sai dai baya son rushe farin cikin Momi kamar yadda Ali ya faɗa. Kuma ba Laila kaɗai za a kama ba, kamar yadda ba ita kaɗai za a hukunta ba, har da Momi. Ya daɗi zai ji? A ce matarsa da ‘yarsa sun aikata babban laifi kamar wannan. Shin zai bar sirrin ya kasance a rufe ne? Ko kuma zai ɗauki wani mataki? Har ya saka tufafinsa ya fesa turare bai raba ɗayan biyu ba. Kabir na fitowa ɓangaren sa ya kira daɗi a waya ya faɗa masa abin da ke faruwa. Sannan ya ƙarasa ɓangaren Momi rai a ɓace, jikinsa har rawa yake. Kamar a buɗe masa ƙofar falon ya danna ƙararrawar ɗakin ya fi a ƙirga. Da sauri Amal ta buɗe masa, ya shiga cikin falon ya doshi inda Momi ke zaune. Laila na ƙoƙarin miƙa mata kofin tea yake faɗin, "Momi, kin ji wani abu? Wai Madina ce ta sa aka sace yarinyar nan saboda tana son Talba." Laila bata san lokacin da ta saki kofin shayin ba, ya faɗi ƙasa ya fashe. Momi kuma ta kalle shi cike da tashin hankali. Amal kuma ta ƙaraso kusa da su da sauri tana zaro ido tare da sa hannunta ta rufe bakinta. A ina ka samu wannan labarin? Yanzu nan Talba yake faɗa min. Ta ina Talban ya ji? Gurin Ali. Shi Alin a ina ya ji? Kabir ya ɗage kafaɗinsa alamun bai sani ba. Sai Momi ta kalli Laila ta daka mata tsawa. Ya aka yi Ali ya sani? Kallon mamaki Kabir yake musu. Kenan kun sani? Momi ta miƙe tsaye tana amsa a Kabir. Eh, amma na bar magana saboda tonuwar asirin Madina yana nufin tonuwar asirin Laila. Ina fatan ka gane. Saboda haka dole ne kai ma ka rufe bakinka. Ta yaya abin da Madina ta aikata zai shafi Laila? A tare suka aikata? Ko kuma dai da haɗin bakinta aka aikata? Ko ɗaya babu, amma bayyana asirin Madina cewar ita ce ta ɗauki Aminatu shine bayyana asirin ‘yar uwarka cewar ta kashe Baba. Da wani irin ƙarfin murya Momi take magana da Kabir, murya da ke bayyana da ɓacin ranta ƙarara. Sannan ta nufi ƙofar fita kanta babu ko ɗan kwali, ta buɗe ƙofar ta fita. Kabir da Amal suka bi ta da kallo, banda Laila ta kasa yin ƙwaƙƙwaran motsi sai hawaye kawai take, kuma ta ƙi yarda ta ɗaga kai ta kalli kowa. Zauna Kabir ya yi a kusa da inda Momi ta tashi, ya dafe kansa yana tunanin maganar Momi, domin har yanzu bai gano ta inda tonon asirin Laila ya shafi Madina ba. Tafiya Laila ta fara yi kafafuwanta na haɗewa kamar mai koyon tafiya, ta fice daga falon ta bi bayan Momi. Kai tsaye Momi ɓangaren Talba ta nufa, kamar za ta ɓalla ƙofar ɗakin haka ta turo ƙofar da ƙarfi ta shiga. Talba da ke tsaye yana ƙoƙarin ɗaura agogon hannunsa ya juyo ya kalle ta. Sai ta mai da ƙofar ta rufe, kana ta juyo ta kalle shi da wani irin duba, wanda ke nuna ko kashe shi za ta iya yi a halin da take ciki yanzu. Iyakarta ka ce ka fasa auren Laila, ko kuma ka koma kana yi mata wani kallo na daban. Wataƙila musgunawa da kake mata da ƙaru, amma ba zan taɓa yarda ka buɗe wannan sirrin ba. Ko da sama da ƙasa za ta haɗe ba zan amince a hukunta Madina ba, ba kuma zan bari a faɗa a polis komai a kai ba. In dai na isa da kai, kuma renon da na maka baka ɗauke shi a banza ba, ko kuma baka son ɓacin raina, to ka bar maganar nan a cikin ka Talba. Kar ka kuskura ka ce za ka hukunta Madina. Hankali kwance Talba yake kallon Momi. Saboda kina tsoron kar Madina ta faɗa 'yan sanda cewa Laila ta kashe Baba? Kusan su ma Momi ta yi, domin ko kaɗan tunaninta bai kamata cewar Talba ya san da wannan maganar ba. Ba zan bari magana ta fita ba Momi, ba don saboda kowa ba sai don saboda ke. Idan aka ce za a hukunta Laila, na san za ki damu, kuma damuwarki za ta haifar min da damuwa. Amma idan aka ce za a hukunta ki, Ban san iya halin da zan shiga ba. Ba zan iya jure wani abu ya same ki ba, Momi. Ganin hawaye ya cika idonsa ya sa ta tako a hankali ta ƙaraso inda yake, sai kuma ta rasa kalmar da za ta faɗa masa. Ta zauna cikin rashin sanin abin yi, gaba ɗaya ta ma rasa tunanin da za ta yi. Jikinta ya yi sanyi sosai. Talba ya zauna kusa da ita ya ɗora kansa akan cinyarta. Ina son ki, Momi. Na buɗe ido da ke. Kin min gata, kin nuna min soyayya. Tunda na buɗe ido ban san wata uwa ba bayan ke. Ko da aiki aka ɗauke ki a gidan nan na kula da ni, kin cancanci na girmama ki, na mutunta ki, na karrama ki, kuma na neman miki farin ciki a duk inda yake. Saboda na girma a hannunki, balle kuma a ce kin riƙe ni a matsayin ɗanki, kin rene ni har na girma na mallaki hankalin kaina. Ta limshe ido, hawayen da suka zubo mata suka sauka a saman kanshi, nashi kuma suka sauka akan cinyarta. Fashewa Momi ta yi da kuka mai ƙarfi kamar ba ita ba, sai Talba ya ɗago ya kalle ta. Laila kuma da ke laɓa a jikin ƙofa ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, fuskarta da hawaye shaɓe-shaɓe, ta tako ta shigo cikin ɗakin. Na rusa farin cikin mutane da dama. Ba na tunani mai kyau wani lokacin. Ba na iya yin komai a nutse. Zuciyata ta saka ni na aikata abubuwa, sai daga baya na dawo ina nadama. Ganin ta ya sa Momi ta yanke kukanta ta kalle ta. Talba ma ɗagowa ya kalle ta, sai ya miƙe tsaye yana jin kamar ya sa bindiga ya harbe ta. Kamin ki aikata hakan ya kamata ki yi wannan tunanin, ba bayan kin aikata ba. Kin ɓata komai, Laila, saboda son zuciya da nuna isa. Kowa wulaƙantacce ne a gurinki. Idan zuciyarki ta raya miki abu ba kya iya hana ta sai kin aikata, saboda muguwar zuciyarki da baki iya controlling ɗinta ba. Kika jefa kanki a cikin fitina, kika jefa Momi da ni, kuma kika jefa iyalan matar nan a cikin tunani da zulumi. Ni na san cewa ko ba daɗe ko ba jima sai gaskiya ta bayyana, domin ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Kuma duk ranar da gaskiya ta bayyana, duniya Daɗi za ta zarga. Za a ce matarsa ta ɓoye gawar 'yar aikinsa a gidan gonarta. Mutane da yawa za su ce tsafi aka yi da ita. Ba kowa zai kyautata mana zato ba, kuma duk saboda ke, Laila. Ya ƙarasa yana furta hakan a fusace, jijiyoyin wuyansa na ƙara tashi saboda ɓacin rai. Ba ƙaramar razana ta yi ba ganin yadda Talba ya taso kamar zai dake ta. Da sauri ta yi baya. Wataƙila zan iya gyara komai. Ba ta ƙarasa bai isa gurin ta ya riƙe kafaɗinta duka biyu da hannayensa yana girgiza ta. Ta yaya? Ta ya? Wannan maganar ba za ta fita ba, Laila. Ba za ki cusa baƙin ciki a zuciyar Daɗi ba. Wanda kika yi mana ma ya wadatar. Momi ta yi saurin ƙarasowa gurin ta fusge hannayen Talba da ya riƙe Laila da su. Sannan ta shiga tsakani tana girgiza masa kai. Talba, ya isa, ya isa haka. Baka sanya take ji ba. Ni ma ina ji na a wani yanayi balle kuma ita. Don Allah kar ka cutar da ita. Ta ƙarasa murya tana fitowa da sanyi. Talba ya kalli Laila da fuskar ɓacin rai. Na tsane ki. Ya furta haƙwaransa na sama suna haɗuwa da na ƙasa tsabar ɓacin rai. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Na san wannan ba abu ne mai sauƙi ba. Ku yi haƙuri, kowa ya yi haƙuri. Ta faɗa sannan ta juya ta fice daga ɗakin tana tafiya kamar ba ta son motsa ƙafafuwanta. Momi ta rufa mata baya, Talba kuma ya nufi inda ya aje mukullan motarsa, ya ɗauka ya fito daga ɗakin yana jin gidan gaba ɗaya ya fice masa a rai. Yana fitowa ya nufi motarsa ya buɗe, da zumar ya shiga ya nufi gidan marayu. Sai gashi an buɗe gate ɗin, motar Daɗi ta kunno kai. Dama aka ce abin da yake baka tsoro, wata rana zai baka tausayi. Sai dai na yi mamakin matakin da Talba ya ɗauka. Ko ya za ta kasance? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.